Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Muna da wani developing wato news, breaking news ne, wani update da za mu kawo muku game da wannan mawaki wanda yi wani waƙa na cima Allah mutuci. Waƙa ne da yake an link to mutanen Tijaniya, wanda mutanen Tijaniya suka ce wai no way, wai bai gano su ba. To akwai wani bawan Allah wanda ya kiran shi a Sheikh Amin Ibrahim Daurawa na Kano State, Nigeria. Yana tare da mu on Kibla FM. Zai ba mu very latest domin akwai wani critical development da muka samu a wanda ya nuna cewa kama an kama shi mawakin. Za mu samu wannan cikakken bayani daga bakin wannan bawan Allah. Kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shine head ne na wato wani organization, organ ne cikin Kano State a Nigeria, wanda yake wasu laws shanin addinin musulunci in an violate wasu laws, shine heading wannan da suke dudduba cikin shanin yadda za a yi a render justice and fairness cikin events na. Ina masa sallama na musulunci, na ce salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Sheikh Amin, muna fata da kai da family kuna doing very well, kuna lafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Awesome. Shaika, labarin da ya kai ga Kibla FM kuma batu wani shanin wani wakan da ya wasu duniya wanda ya bata ma mutane rai, ya sa al'umman manzo Allah aka yi hushi cewa wai wannan kalmomin da aka ci wannan wakan na cin mutuci ne, na zagin Ubangiji ne, na kuma wato an yi shi ne a sa mutane musulmai kuma hushi. To wannan waƙa mutane suka ta fama waye wakan, waye wakan. To Kibla FM mun samu wani update wai wanda ya wakan an locating shi kuma an kama shi, wai yana hannunku. To maganan dai muna so mu ji menene updating, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa on Kibla FM, a ba mu wannan development. Bismillah, Sheikh.
To, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar da ta gabatar, sunana Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Kano State Hisba Board. Wannan organization yana ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ne. Aikin da aka ba wannan organization shine ƙoƙarin umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki da kuma sasanta da sulhunta tsakanin jama'a da suke wato da rashin fahimta, ko ɗa da uba ne, ko miji da mata, ko makoci da makoci, ko ɗan uwa da ɗan uwa, ko ta ƙungiya da ƙungiya, ko ta al'umma ta hanyar kasuwanci ko aure ko zamantakewa. Idan an samu rashin fahimta, wannan organization shi yake kiran mutane ya sasanta su, ya musu sulhu, ya samar da fahimtar juna.
Kibla FM.
To mun samu labari ko mun ji yaduwar wata waƙa wanda wani matashi mai suna Abdullahi Munkaila ya yi, kuma muka sa a ne a bincika mana a wace local government yake a cikin local government 44 da muke da shi a jihar Kano. To bincike ya tabbatar mana wannan matashi ɗan wata ƙaramar hukuma ne mai suna ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kuma shekarunsa 22. To bayan mun samu labari a su ma mutanen garin suna fakonsa bayan ya maulidi Niger State, wanda a nan ne malamin da ya koya masa waɗannan kalmomi da ya mai da su waƙa ya shiga studio ya buga su. Sai aka samu labarin ya dawo gida, mutane suka yi zo da niyan su kashe shi, amma jami'ai da al'umma suka tare, suka ce kada mutane su ɗauki doka a hannunsu, kamata a yi ƙoƙari a miƙa shi zuwa ga hukumar da ta dace. Don haka an kawo mana wannan matashi. Bayan an kawo shi, na masa interview ni da shi cewa shi ne ya yi wannan waƙa, ya ce shi ne ya yi. Na ce ya san abin da ya faɗa a cikin wannan waƙa? Ya ce eh. A ina ya koya? Ya ce wani shehi ne da yake bin sa maulidi jiha-jiha, shi ne ya je yana faɗar wannan kalmomi, wanda shi kuma yana kwafa a littafi yana rubutawa. Ƙarshe ya zo ya mai da shi waƙa. Da ya je studio guda biyu, in ya faɗi amshin kowa sai ce gaskiya shi ba zai yadda a yi wannan waƙa a studio ɗinsa ba. Ƙarshe ya samu wani ya bashi kuɗi, ya amince cewa za a yi wannan waƙa, amma ba za a faɗi sunan studio ɗin da aka yi ba.
To aka buga wannan waƙa, bayan ta yaɗu, jama'a kuma gane wannan yaro da muryarsa, suka ta neman sa za su kashe shi, ya gudu. To lokacin da ya dawo daga ba zai kwashi kayansa, jama'a suka fahimci ya dawo garin, shine aka yi ca da niyan a kashe shi. Ƙarshe, kamar yadda yake mun bayani, shine aka kamo shi aka kawo shi gurinmu. To ya rubuta statement kuma ya ce yana so a bashi dama, shi dama wannan abu da ya faɗa kaza kaza. Muka ce ai ba aikin mu ba ne mu baka dama, abin da za mu aika ka zuwa ga police station. Aka tura shi police station, ya ɗauki statement tare da kaset na wannan waƙa, aka kuma tura shi gaban alkali, aka samu alkali waƙar ya ji, ya tambaye shi, wannan muryar ka ce? Eh. Kai kai wannan waƙa? Eh. Kana cikin hankalinka da tunaninka ka san abin da ka faɗa? Ya ce eh. Waye koya maka ya faɗa? Saboda haka alkali ya sa aka sa masa wannan waƙa ya saurara, sannan ya tura shi zuwa kurkuku cewa za a ci gaba da yin wannan shari'a. Amma mun ɓoye sunan kotun da sunan alkalin da ranar da za a koma, saboda mutane a wancan na farko da aka kama Abdu Inyas, mutane sun je za a yi shari'a, suka ƙone kotun, suka kuma ƙona motar 'yan sanda, wanda hakan ya sa sai a ɓoye aka yi shari'ar, wanda shi wancan na farko Abdu Inyas an masa hukuncin kisa. Yanzu haka yana kurkukun Kirikiri yana jiran a sa hannu domin a zartar da wannan hukunci na kisa da kotu ta yi masa sakamakon zagin da yawa annabi.
Kibla FM.
To shi ma wannan an ɓoye sunan kotun da alkalin saboda kada mutane su fusata su je su hana alkali ya yi abin da shari'a ta ce a yi. To yanzu yana nan ana yin shari'ar, idan an gama kuma hukuncin da alkali ya yi akan wannan shari'a, bayan an gama za mu sanar wa duniya. Amma dai an riga an kama wannan yaro, kuma ya tabbatar muryarsa ce, kuma ya tabbatar shi ya wannan taɓargaza na faɗan mummunan magana ga Allah da manzonsa da kuma abin da ya kama da haka.
Awesome. Kuna sauraron mun Kibla FM, Sheikh wato Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa na Kano State, Nigeria, shi ke ba mu wannan update. Sheikh, wannan kesin ga da aka kama shi wannan mawakin, za a ci maganan kan shi kawai ne ko dai studio da ya je wakan kuma owners studio kuma suna cikin maganan na? Ina so a muna bayani. Kesin shi kadai ne ko dai studio da aka yi wakan su kuma suna da a case of their own?
Shi
Bismillah.
Yanzu dai an kama mutum uku akan wannan waƙa. Na farko akwai wani malamin sa wanda dai da farko an ɗauka shi ya koya masa, amma shi malamin da yake koya alkur'ani ne a gurinsa. Amma shi ya ce lokacin da ya ji waƙar aka ce ɗalibinsa ne ya yi, ya kirawo shi ya gaya masa wannan abin da ya kafurci ne kuma babu ruwansa, sannan kuma ya ban makarantarsa, ya kore shi daga makarantarsa. To shi wannan malami kotu ta wanke shi, an sake shi, saboda na farko shi ma yaron ya tabbatar ba shi ya koya masa ba, sannan kuma shi Ƙur'ani kawai yake koyawa a makarantarsa, sannan babu wani ɗalibi da ya da'awar cewa ya koyi irin wannan aƙidu daga wannan malami. To sai kuma wanda aka yi waƙar stidiyonsa, shi ma yana hannu tare da shi yaron, yanzu su biyu ne a hannu. Shi malamin da shi yaron ya ce a wajen da ya ji yana faɗar waɗannan kalmomi na zagi da Allah da annabi, to shi ne ba a kama shi ba, yawo. Amma dai yana nan an saki jami'an tsaro ana ta neman sa ruwa a jallon, an kama shi za a haɗa shi da yaron da mai studio ɗin da shi alkali kuma yana nan yana nazari akan hukuncin da ya kamata a yi a kansu.
Awesome, great. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Kibla FM muna maka godiya kuma muna fata nan zuwa gaba bayan an je kotu yanda za a kare kuma mu samu ka ba mu wato wannan dama mu zo da ka update al'umma game da wannan very disturbing wato waƙa kuma da development.
To mun gode ƙwarai.
Muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.